Ta ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara tsawon kwana masu albarka. Malam, wata tsohuwa ce shekarunta 100 da 'yan kai.
Na'am.
Ba ta iya yin azumi. To malam, yaya ya halatta yara su yi mata?
A'a, abin da aka ce Allah ya ɗauke masa ruksa ne, an ɗauke mata. Idan ta tsufa tuku-tuku ba za ta iya yin azumi ba, kawai ta ciyar. Wannan babu laifi. 'Ya'yan su tsaya su yi nasu. In ana azumi na farilla kowa na yi, to 'ya'yan ina za su samu su yi? Kuma mai rama azumi ma wani ai daman balagegge ne. To kuma balagegge ai shi hukunci ta hau kanshi, shi ma yana azuminsa, to ta ina zai rama masa? Amma in kuma dama abu mai sauƙi ga ruksa na addinin musulunci, kawai a ciyar da shi, tunda babu lokacin da za ta iya wannan rama azumin. Saboda haka sai ta ciyar kawai, ta ɗauki ma'ana hatsi ta yi kamar yadda muka yi bayani a kwanakin baya. Duk mun yi bayani wannan. Muna fata Allah maɗu sarki ya mata albarka.
Ta ce, assalamu alaikum malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi akan abin da aka raba jiya. Allah ya sa ka rabu da duniya lafiya. Allah ya albarkaci zuri'arka.
Dukan.
Allah ya ji kan mahaifanka. Amin.
Amin. To na gode da addu'a, Allah ya mana gaba ɗaya.
Wani ce, assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Ni ce aka taimaka mun, aka turo min da 5,000 a layi na, sai ban bincika ba, na fara ji ina ta zumunci da kuɗi, sai da aka daɗe ma tukunna suka kira suka ce sun yi min tunawa, sun turo min da kuɗin, don Allah a dawo musu da kuɗin. Ina ga kuskure aka tura kuɗin, kuma na ƙarar da kuɗin, kuma ni lokacin da kuɗin ya suka shigo ban lura ba, na ɗauka sadaka aka turo mu. Ya zan yi?
Duk wayon da dai ba ta zata ce ta ci bulus ba, duk wayonta dole dai sai ta mai da kuɗin, tunda an ce mistake ne. Kuma kulluna kata'una wa khairul kata'una tawabin. Ba wanda baya, nobody above mistake, ba wanda baya kuskure, ko ba ka ba ne? Annabawa ne ba sa kuskure. Amma wannan abin da yake ciki, tunda wanda ya tura kuɗin ya ce abun nan, to sai ta je ta dinga biya, ko da sai ta ce to ai haƙuri, ta cinye kuɗin, amma tunda ta yi ragas da kuɗin, to za ta yi haƙuri, za ta dinga biyan kuɗin kaɗan kaɗan har lokacin da za ta samu ta biya. Ina fata an gane. Wannan shine zance mafi inganci, kuma zance wanda yake mafi rinjayi daga cikin malamai abin da za su ce, tunda har ta iya kashewa, to sai ta nemo kuma wato iyaka ta ba ma mai masu kuɗin haƙuri, za ta dinga ba su kuɗin wato kaɗan kaɗan har zuwa lokacin da za ta biya, tunda ba za ta iya biyan a 5,000 lokaci ɗaya ba. Aha, next.
Tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum malam, ni ce ake bi na azumi, sai ban sami daman ramawa ba saboda lalura, wato azumin ya kai shekara 2. To yanzu zan iya rama azumin bayan sallah, daga baya sai in ciyar, ko kuma dole ne sai na yi ne ina ciyarwa insha Allah?
A'a, ba komai. Ta ce saboda waɗansu lalurai. To darurata min al-madura, laluri in ya shiga cikin addini, addini tana ɗaga ma mutum kafa saboda laluri. Halin tafiya laluri ce, halin rashin lafiya laluri ce, halin aihuwa laluri ce, halin shayarwa laluri ce. Ina fata an gane. To duka waɗannan lalurai ne. Da haka abin da yake cikin lokacin da ta samu sai ta rama, ba sai ta ciyar da kowa ba. Ina fata an gane. Wanda ta bari da gangan shine ake magana, ya zama wato ana mata discipline kenan. Ina fata an gane. Amma wannan ba intentionally ta bari ba, wannan babu hukunci a kanta, iyaka ta rama lokacin da ta samu, tunda ta ce laluri. Ina fata an gane. Wallahu alam. Kace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا ما فروجهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma Allah madaukakin sarki ya sa muku albarka, ya sa mana albarka. Allah ya nuna mana wannan ƙarshen wannan azumi wata Ramadan. Allah ya ba mu ikon cika wannan kiyamun Ramadan. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi tsayuwa azumin Ramadan ta same shi, ya yi kiyamun Ramadan, ya tsaya daidai yadda aka faɗi, ya yi sallah, ya yi azumi daidai, ya yi azkar, ya yi istighfari, ya yi hailala, ya cika, to sakamakon shi aljanna. Ina fata an gane. Allah ka ba mu aljanna. Za mu ɗan koma baya kaɗan a inda muka tashi kafin mu je yaghudduna min abasarihim ko? To ɗan ba mu aya na baya kaɗan sai mu je mu ji.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Allah ya ce wato ba laifi ba ne a gare ku, laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, an tadkhulu buyutan, wato ku shiga gidaje, gaira maskunatin, wato gidajen da babu mutane a ciki, ku shiga, fiha mata'un lakum, domin biyan bukatan ku wato na kanku, ko ku dan shiga dan wani wato uncomplete building, ko irin dan wani kango, ko dan wani wuri hakan nan dai gida ne amma ya dan rushe. To wanda zaka shiga wannan ba sai ka yi sallama ba. Ko zaka shiga bus stop, ko zaka dan ana ruwan sama zaka fake bus stop, ko rana yayi yawa bus stop zaka dan tsaya a wurin, wannan ba sai ka yi sallama ba. Ko hotel zaka shiga, in ka yi sallaman babu laifi, amma da ko baka yi sallaman ba babu shari'a a kanka. Ina fata an gane, shari'a ta ba da izini akan wannan. Muna fata kuna gane karatun. Saboda haka sai ka ce
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Wallahu ya'buduna Allah, eh?
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya san irin abin da kuke bautawa kuma ya san irin abin da kuke boyewa.
قل للمؤمنين
Ka gaya ma muminai mata.
يغضوا من أبصارهم.
Muminai maza ne ko mata?
Maza.
Muminai maza. Ka gaya ma muminai maza su rufe idandunansu. Da su waye?
ويحفظن فروجهن.
Allah ya ce kuma su kare wato farjin mace da namiji duk a kare.
ذلك أزكى لهم.
Wannan shi ya fi tsarki a gare ku, in ji Allah.
إن الله خبير بما يصنعون.
Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن.
Gaya ma muminai mata mana wato su ba su rinsa idandunansu.
ويحفظن فروجهن.
Kamar yadda aka gaya ma maza su ma su kare wato farjojinsu.
ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Kada su bayyana adonsu sai dai wanda ya bayyana gare su, wato shine malamai suka ce fiskarta da hannunta, wannan ba laifi ba ne wato wajen bayyana adonta, ko kuma a'a, bari yi bayani, yi bayani ko na wuce. A ƙarƙashin wannan aya akwai dogayen bayani da yawa, amma bari in ɗan muku kaɗan domin zai ci lokaci da yawa. Muqatil, wato wani malamin tafsiri ne, Muqatil ya ce wannan aya ya sauka dalilin wannan aya da Allah ya karanta, qul lil mu'minina yaghudduna min absar. Allah ya saukar da wannan aya akan wata mata ce, matan ma'abociya, ita aikin ta gyara gida take, wato tana gyaran mata, tana gyara mata kamar irin ayi dilke ko ainihin wato misali a ce ko makeup, ko misali a ce kitso, ko a ce gidan masu lalle. To wannan duka zai shiga cikin wannan bayani, ina fata an gane. An ce wannan mata ana kiran sunanta wato Asma'u, Asma'u bintu Marsad. Ba mun karanta labarin Marsad Ibnu Abi Marsad ba? Ba mun karanta a farkon sababin nuzul ba, Ibnu Kasir ba? To ita yar uwan Marsad din ne, Asma'u bintu, wato suka ce Asma'u binu Marsad, bintu Marsad binu Haris, wato ɗan Haris ne, wato ɗan Madina ne, a Madina. To abin da ya faru, an ce ayan nan ya sauka a kanta. Dalilin farko, ita idan mata suna zuwa gidanta ana gyara musu jiki, to matan sai ana shigowa daga wurare daban-daban, suna dandazo suna zuwa, matan wato suna zuwa daga wurare daban-daban.
Wannan ta zo daga wannan wuri, wannan ta zo daga wannan wuri, har waɗansu inda mata suke halarta da yawa, to za ka ga shigan wata mace, shiganta baya yin kyau, wata kuma shiganta yana yin kyau. Wanda shiganta bai yi kyau ba, wata za ka ga ta saka kaya amma bata rufe jikinta ba, kuma matan aure, kuma ta shigo haka. To shine matan sai take cewa a'a, to suna saka warwaro warwaro, kuma suna saka kanda, wato zinari a kafansu, kuma suna saka warwaro, sannan suna saka abun wuya, sannan suna saka zobe, sannan suna saka ɗan kunne. To matan idan suna zuwa, to yadda suke bayyana adonsu nan, shi sai ta ce kai, bai dace kuna shigowa gida wato babu ado haka, wato ba ku rufe jikinku, kuna barin jikinku haka a fili, bai dace ba. To an ce daga wannan wurin ne, to sai Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan aya daga inda Allah mai karanta wa qul lil mu'minina yaghudduna min abasarihim har zuwa ƙarshe. Mu'minati ko? Eh? Mu'minina ba namiji kenan, haka ne, daidai ne. To malamai suka ce Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi, Bukhari ya ruwaito hadisi na 1465, da kuma Imamul Muslim, Muslim ya ruwaito hadisi na 2121. Ya ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce magana akan yaghudduna min abasarihim, mutum ya kame, mata ku kame, ba haka ayan ya faɗa ba? Ya ce mu maza mu kame idonmu, ko mata ku kame idan dunanku, ko ba gaba? Ya ba mu umarni ya ce mu ko mata ku kame farjojinku, ba haka duka ayan ya faɗa ba? To sai Imamul Bukhari ya ce wannan hadisin mai lamba 2040 da 2465, hadisin Muslim mai lamba 2121, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ya ce hanya na da haƙƙi, hanya na da haƙƙi, irin masu zaman majalisa, zaman majalisa ko zaman dandali ko zaman a ce geto ko zaman wato wurin da ake hira, kun gane ko? To yana da sharaɗi. In faɗa sharaɗin ko na wuce? Duk da dai sharaɗin abu ɗaya ne za mu tsinkaya mu fiƙiu, amma galibi sauran mu maza ne a kanmu, amma galibi mata, amma dai bari ku ji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ah, manzon Allah, yanzu majalisa ma wanda za a je a zauna, ka san mata ma suna yin majalisa fa, ba ku sani ba? Mata ma suna fitowa, akwai wuraren da za ka ga matan aure ne sai su fito bakin ƙofa sai su zauna, garin da ake zafi sai su zauna irin itace da aka yanke ɗin nan, sai ka ga sun zauna. To in kun zauna mata, ko ma ga dokanku, haka kuma maza, guys waɗanda za su zo su zauna, in an zauna a samu wani wato kujeru, wato fararen kujeru irin plastic ɗin nan, ko kuma irin waɗansu ma kujerun ai kamar carpet ne za su kawo shi, waɗansu sanda ne ma kujeran. To za ka ga in an zo an taru a wajen, to shine Allah yake faɗan wato dokokin. In faɗa kuka ce ko? Kar ku zo ba ku yaki da shi ba, ba ruwana, ni na faɗa na wuce. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, yanzu majalisa wato shi ma yana da waɗansu wato dokoki? Manzon Allah ya ce eh mana, ya ce yaghudduna min abasarihim, wato ku kame idan dunanku in kuka zo kuka zauna a majalisi, mata ne ku kame idonku. Menene ake kame ido? Malamai suka ce kame idon nan wato shine ku kame idonku, wato in kun ga wata ta wani ya zo wucewa, ku ce a waye wannan dan gajere haka, dan kokun da shi, ce a ai mijin wance ne, a shine ko matar zaka nan take nan kwakwal hakan nan kyakkyal abun nan, a shi mummuna, a kyakkyawa, a kaza. To ku kame idan dunanku, wato in kun kalla accidentally kawai kuka kalla, to kar ku ci gaba da kallo, ku kau da idonku, kar ku kalle shi, kar ku ga namiji ku kura masa kallo har kallon nan ya sa ku ku yi sha'awa, har kallon nan ya sa ku ku yi feeling, har kallon nan ya sa ku ku tuna wani abu a kansa, kar ku yi haka. Haka nan maza, idan mace ta zo wucewa a majalisi, domin duka ɗaya ne, kun gane ko? Idan namiji ya zo, idan mace ta zo gyaftawa, ta saka kaya in fitted ne, in ma wedding gown ne ta saka, in gown ne ta saka, in ma after dress ne ta saka, in ma wato material ne ta saka, in ma atamfa ne ta saka, in ma ta saka jeans ne da waɗansu a baya a jikinta tare da ita, to kada ku kalle ta kallon sha'awa. Babu laifi in idon ku ya wulga ya kalle ta, to nan babu laifi.
Amma ku kalle ta, ku kura mata ido, ku ce wance tana da kaza, wance, har in ma matasa ne a ce kai, wance full option ne, typing glass, alloring, factory AC, leather seat, wato kaza kaza, ta haɗu kenan. Ko kada a yi wannan. Ko kuma wato tsaban ma majalisa din, idan an zauna, in mace ta wuce a ce kai, wannan wace ce wannan? Ga wata hannu fa, ga wata hannu. Wani kuma ya ce ga babban kaya, wani ya ce ga babban inji. Haka dai mutane suke magana. Wato ina muku misali ne, shi yasa na ce hadisan suna da faɗi da yawa. Ai na faɗa muku lambobin hadisin, ku je ku duba. Shi yasa na faɗa lambobin hadisin, don in ina faɗa da ka shiru haka ban faɗa lambobin hadisin ba, wani zai ce kila ni nake creating ko baka ba. Shi yasa na gaya muku lambobin hadisan. To wani zai faɗa wannan magana. Malamai suka ce a nan laifi ne ka ga mace ta zo wucewa kana majalisi ka faɗa, ka irga mata surorinta. Har in lokacin jahiliya ne suna kallon kafanta. Ka san akwai matan da in suna tafiya ba su iya ɗaura atamfa ba, sai su ɗaura atamfa ko kuma su ɗaura wato mayafi, sai ka ga sharan kafansu yana nan a waje. To lokacin jahiliya in an gani za a ce kai, ai mata mai sharan kafa, mai shara ba siriruwa, ai kaza ce, ai kaza ce, ko ai mace kaza ce. To ba a so haka. Kuma ko mata, kada ku zo ku zauna a majalisi garin da ake zafi, ku fito ku yi dandazo a gindin wani bishiya kuna zaune, wai wannan majalisar zaman mata ne. Duk namijin da ya wuce ku ce a ai wannan kaza kaza, ai wani ya iya kwalliya, a wani ya iya wanka, a wani ya yi kaza, a wani yana da kyau, kai wani ai zai iya kaza, zai iya kaza. To ku daina irin waɗannan. Shine yaghudduna min abasarihim, ku rufe idan dunan. Wato in kun kalla na accidentally kawai, kallo irin ba intentionally ba, haka kawai kuna ganin mutum idon ka ya wulga ka gani, to kai sauri ka dawo da kanka gefe. Shine yaghudduna min abasarihim. Ina fata an gane. Ka rantsa idon ka da kallo kawai ka kauce. Duk da marigayi wannan mutumin Kano nan, menene sunan shi? Mai ba da dariyar nan, Ƙala Rawi. Ƙala Rawi ya ce to tunda an ce yaghudduna min abasarihim daidai ayan, ya ce to me yasa ai ka kura mata ido, ka kura ido kawai ka gama kallon ka duka, in ka gama kallo ai kallo ɗaya ka yi. To wannan dai maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sai magana na biyu, manzo Allah ce in gaya muku haƙƙin zama a majalisa. Na farko, ku rufe idan ku, in mata ne in maza ne. Ba mun ji ɗaya ba? Na biyu, in ƙirga ko na wuce? Eh, to na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zauna a majalisi, ko mata ne suka zauna a dandali, ko suka zauna a ghetto, ko suka zauna wato a gindin wata bishiya suna shan iska, dandazon mata, sai kuma namiji ya zo wucewa, ko kuma maza ne suka zauna a majalisi wanda suka zauna sai mata suka zo wucewa. To da farko wa abun nan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ku kame bakinku da aza da ta wuce ku ce kai, ai wance karuwa ce. Ku kame bakinku da haka, kun gane? Kowa ne mazinaci, ko wance kaza, ku kame bakinku, kar ku yi wannan. Farko kenan, ma'ana kada ku cutar da wanda ya zo wucewa a majalisin da kuke zaune. In dai kuna so ku cika sharaɗin zama a majalisa, to duk wanda ya wuce kar ku yi maganarsa. Ko kuma a ta zo ta wuce da ɗan motar ta ce kai, ka san motar tan nan, ka ga motar tan nan, ai iskanci ta je ta yi ta samu kuɗi ta sayi mota. Ba ruwanku, tunda ba ku kawo shaidu guda huɗu ba. In kuka faɗa ta iskanci, in baka kawo shaidu guda huɗu ba, ka'ida za a maka bulala. Bulala nawa? Bulala nawa na kazafi? A'a, bulala 80 ne kazafi. Bulala 80 ne kazafi. Idan mutum ya yi haddi ne na zina, idan mutum bai taba aure ba, idan ya yi zina shine za a mishi bulala 100. Amma wannan wanda kawai in ka faɗa kawai cewa a ai wannan kuna ganin ta ta saka wannan atamfa tana cin kasuwa, ko ka ta riƙe wannan babban waya, zina ta je ta yi ta samo kuɗin wannan waya, ko ta je ta yi runs ne aka haɗa mata a Abuja ko a Lagos ko a Port Harcourt ko a Sokoto ko a faɗa wani gari dai, ko kuma a Dubai, ko kuma a wani ƙasa, a faɗa wani babban ƙasa a ce ta je ta samo, ko Italy ko waɗansu ƙasashe ta je ta samo. To in baka kawo shaidun nan ba, ko ta yi.
والذين يرمون المحصنات.
Allah ya ce waɗanda suke jifan mata wato da munanan kalma, wato munanan magana, su ce musu wato sun yi zina.
ثم لم يأتوا بأربعة شهداء.
Sa'an nan ba su zo da shaidu guda huɗu ban ji Allah.
فاجلدوهم 80
Ina jalda. Kaji Allah ya fitar da aya.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا.
Allah ya ce za ku ba su bulala 80 ken 80, One, two, three, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeetati, jeenayi, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Haka za a zuba mishi. Malamai sun tattauna wajen inda ake dukan. Waɗansu malamai suka ce in za a yi dukan, za a make bulalan ne haka a hannu, sannan in an make kuma, sannan kuma wai hannun haka za a dinga yi pop pop. Ina, ai zai sake komawa shaidani. Ai haka za ka yi da hannun, a samu wani mai abun nan kamar lebo nan, kaga yana da ƙarfi, a same shi ya dinga zabga mishi, yana wayyo wayyo, ana zabga mishi, ana kuma sai an tube rigan shi a tuɓe. Idan mace ne ma sai an tuɓe ta. Mata masu ƙarfi za su je, tun da hukunci ne na Allah. In aka tsuga mata bulala, gobe za ta daina ma mata sharri. Duk wanda ta wuce ta ce wannan karuwa ce, duk wanda ta wuce wannan mazinaciya ne, duk wanda ta wuce ai kuɗin da ta samu nan, ko ba da gaske ne ta yi zinan, sai ka kawo shaidu huɗu. Ba ruwan Allah. Allah yana so ya kare mutuncin mutane ne. In ba haka ba, mutane da kake ganin su nan, mata sai ta gama lullubinta, ta gama cika da kamala, wallahi bata san zina ba, amma wata sai a lifta mata ta yi zinan. To ko mai zinan da gaske ne, in ji Allah, ya ce sai kun kawo evidence to proof, sai kun kawo shaidu guda huɗu. Idan ba haka ba, ukun nan duk wanda ya faɗa sai an mishi bulala 80. Haka Allah ya faɗa. Allah yana so ya kare mutunci. In ba tsautsayi ba, zai wahala a kama mutum da wannan. Amma ya faru, an samu Ma'izu da ainihin wato Kamidiya zamanin Manzon Allah. An zo, akwai wanda ma ta zo ta ce Manzon Allah, "Na yi zina." Manzon Allah yana zaune a majalisa, da kanta ta zo ta faɗa. Kazan su sahabbai akwai imani. "Na yi zina." Manzon Allah sai kau da kai haka, yayi pretending, yayi kamar bai ji ba. Sai da ya kau da kai haka nan, sai ta sake zagaya ta koma ta wannan gefen, ta ce, "Manzon Allah, na yi zina." Manzon Allah ya ce a je a duba kwakwalwanta, wannan kwamfuta ne, tana da hankali ko mahaukaciya ne, ko tana da hankali kuwa, ya za tana faɗar irin wannan? An ɗaga mata kafa don ta kauce. Sai aka je aka duba ta, aka ce lahiya kalau. Masu psychology, ƙwaƙwalwa, suka duba suka ce lafiyanta kalau. A'a, sai ta aka je aka zo da ita, lafiyanta kalau, eh, ta yi zina, ga ciki. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ki je ki aihu." Ta je ta aihu. Tana aihuwa kawai sai ta zo da jinjiri nya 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 a majalisar Manzon Allah, a masallacin Manzon Allah. Ta zo da jinjiri nya nya nya. Sai Manzon Allah ya ce, "A ki je ki shayar da shi a yaye." An ɗauki lokaci ba. "Ki je ki shayar da shi, ki yaye wannan yaro." Ta je ta shayar da wannan yaro. Tana shayarwa lokacin, domin Allah yake shayarwa ko shekara 2, liman arada an yutimma ridahu.
Liman arada an yutimma rida'a.
Allah ya ce ga wanda yake so ya cika haƙƙin reno na 'ya'ya, kai ka ba ma yaron reno wato.
Wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a.
Allah ya ce mahaifa, wato wanda suka haifi 'ya'ya, wato abin da ake so su shayar da yaran, wato shayar da su shekara 2 dindin, in ji Allah. Liman arada, amma ga wanda yake so. Amma idan yaron yayi ƙarfi, yayi kwari, yayi wayo, irin yaran zamani 'yan ƙarshen duniyan nan, to in sun kai shekara 1 da wata 2, ko shekara 1 da wata 5, ko da wata 6, in ga dama kana iya yayewa. Ba mata ta yi aure ba su barta ba, wanda ba ta yi aure ba ba a barta ba. Haka al'adar mata suke wallahi. Idan ta yi aure a dinga ce mata, idan tana aihuwa da wuri a ce kunika, tana da 'ya'ya kamar mangoro, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin, ta cika kunika, a'a kaza kaza. To ina ruwanku? In ta ga dama ba kunika ba, ta yi menene, ta jera su kamar 'ya'yan kifaye, ba wanda ya kai kifi aihuwa, ko ba gaba ne? To in ta ga dama ta jera su kamar halak malak ne. Su Larabawa ma ba ka gani ba, idan suka shayar da yaro, in aka aihu ɗaukan ɗan ake yi a kai gidan reno. Ba haka aka ɗauki Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kai shi gidan Halimatu Sadiya ba? Da mala'iku suka zo suka mishi operation, ta ce a'a, kar abu ya zo ya sami Abdul Muttalib ya zo ya kama ni, don haka bari mai da wannan yaro tun yana nan lafiya kalau, kar a zuwa sace shi ko a mishi wani abu. Baka ji komai ba? Ya ce ba komai. Ta duba ƙirjin shi ta ga ɗan tsagi kankani. Me ka ji? Ce to waɗansu mutane ne suka kama ni, suka cire abin nan, suka wanke rabon shaidan da ruwan Zamzam. An ce daga abin nan na aljanna, ta san aljanna, aka wanke, aka cire rabon shaidan. Shi yasa halin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake bonsa. Manzon Allah halinsa, hatta wanda ba musulmi ba, Yahudawa suna bashi ajiyan kuɗi. Ke yanzu waye aka taba baki ajiyan kuɗi? Musulmi ma ya baki damawa kike yi, bellantana wanda ba musulmi ba. A dama kenan. To wani ma ba ajiya aka bashi ba, bashi wannan aka bashi, wallahi yana da kuɗin ba zai mayar ba.
Kuma ba wayo ba ne, kana ja mu kanka bala'i ne. Za ka je ka biya ranar da babu abin biya. Dan sallolinka da dan azuminka da dan askar da kai shine za a ɗiba ba a ba ma mutumin da kana shi kuɗinsa da ka karɓa. Laifi ne babba.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ala khuluqin azim, wato kana da ɗabi'a wato mafi kyawu a biyan ɗabi'anka, wato halayyarka, karaktanka suna da kyau, inji Allah. Nana Aisha tace kulluhu Qur'an, dukkan abin da Qur'ani ya ce a yi manzon Allah ya yi, abin da Qur'ani ya ce a bari manzon Allah ya bari. Sai magana na zaman majalisi, mun faɗa biyu ko? Na farko, kame rufe ido. Na biyu, kar ka dinga cutar da duk wanda ya wuce, ko maza ne ko mata, ku dinga cutar da su. Na uku, raddu salam. In dai ka zauna a majalisi ko kin zauna a majalisi, kun yi dandali ko gindin bishiya ko kuna shan iska, to ga sharaɗin: duk wanda ta zo wucewa ta ce assalamu alaikum, in ta ce assalamu alaikum, to ku ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar a ce assalamu alaikum sai ka ce na yi banza da ita, ni za ta gaya mini, banza da ita, tana yi assalamu alaikum, na dake na yi banza da ita, ba ku ga inda na yi banza da ita ba. Sai a ce, sai ɗayan waɗansu a majalisa suke kin yi daidai. To ba kyau, kada ku yi haka nan. In kuna so ku zauna a majalisi, kada ku yi haka. Magana na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa sahabbai, ya ce musu ya amruna bil ma'rufi wa yanhauni anil munkari. Ku zama kuna umarni a majalisin nan, in wata ta zo ta ce ga abin da ta yi abu kaza, in abun ba kyau karki ce a tunda dutse ya tsallake kaina, a ni za ta gaya min cewa ita tana neman shawara da ni, ba dole in hallaka da ita ba, ta ji ta yi. Oh, mamanta tana bata mata rai, ko kuma mai gidanta yana bata mata rai, sai ta zo in ce ki ce kawai ya sake ki, mene ke ga maza suna son ki, kina da kyau, kin zo kina bata lokacin ki a wajen a banza, ba kuɗi, ba abun nan, ba kayan sakawa, ba waya mai kyau, ba takalmi, gashi kin koɗe, ba bleaching, ba fuska mai kyau, gashi nan kin koke, kin zama kwarkwar. Dan Allah kawai ki ce ya sake ki kawai, yau ki birkice, ba abinci mai kyau, abincin da yake baki ba ingredient, ba kya samun vitamin C, vitamin K, vitamin D, ba kya samu a cikin abincin, ki ce ya sake ki, sai me? Ni namiji, ni namiji ina wasa da namiji ne? Billahi azim, duk wanda ya sha ruwa ya sha kaza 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 sai a majalisa take wannan maganganun. To wannan kuma in ta tashi, kaga wannan baki mata ya amuru da bil ma'ruf ba, kin mata umuri da mummunan aiki, tana zuwa ko sai kaga ta kumbura baki ma mai gidan. Yana zuwa ya dan so garin kwakin shi a leda, Allah sarki bawan Allah, baki sani ba, kila bai ba da balance na mota ba, ko na pep bai ba da balance ba, ko mashin ne ya je police sun kama shi, ko kuma a'a ya je ya kaɗe wani, baki sani ba, ko kuma ya je ya buge wani akuya, masu akuya sun ce biya, ya biya da kyar, an haɗa mishi karo karo, ya dan soyo garin kwaki ya kawo miki. Allah sarki bawan Allah, yana kawo miki, ke kuma abin da zaki sai ki ce, sai ki haka da bakin ki, wancan shedaniyar da take majalisar ta zuga ki, kawai sai ki haka, lolo ni ba zan ci garin kwaki ba, kullum ina cin garin kwaki kawai ina ta kokodewa, ina ramewa, kawai ka sake ni kawai, ba na so. Ce haba haba wance, haba wance, ki duba irin soyayya. Kawai sai ta kulle idonta, sai ta rufe idonta, za ta rashin mutunci kenan, sai ta rufe idon, ko kuma ta juya masa baya, ba ta kallon shi. Ka san mutum zai rashin mutunci baya kallon mutum, sai ta rashin mutunci, sai ta juya, billahi lazim ka sake ni, ba wani abu, ka sake ni. To ke, to in yana da dabaru zai gane cewa ta fita. Ka kawayen nan, shi yasa waɗansu kawayen wata rana ake zargan su, saboda idan in kana in kai ba wawan namiji ba ne, in ka gane waye da waye suka shigo gida mata ta canza, to zaka gane cewa an ziga ta ne, ko kuma ta tafi anguwa sai ta dawo maka da canjin fuska, ya kamata ka gane. Ina fata an gane. Haka nan namijin da ya fita lafiya kalau da matarsa, ya fita ya je majalisa, kuma kin san inda ya tafi, yana dawowa fuskar sai canza, kila an gaya masa wani magana ne, an ganki kin fita. Dole ya kamata dan adam yake da wannan formula, ku ci gaba da ganewa. Ya amruna bil ma'ruf akwai cikin Alqur'ani.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير.
Allah ya ce ku zama waɗansu al'umma daga cikin wato al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zama waɗansu al'umman kai alkhairi, ga al'umman alkhairi yadda suke.
ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Waɗannan in ka zama kana daga cikin irin waɗannan, duk mutum abin da zai yi ko kuma yana zagin iyayensa ko yana ɓata ma iyayensa rai, to ka kira shi a gefe ba kowa, wane ai iyayenka nan iyayenka ne, ba a raina iyaye, kuma in kana so ka yi albarka ba a raina iyaye. To siffan al'umman manzon Allah na kirki kenan. In har kika ga ke kullum in an wata kawa ta kawo miki abu da labari, sai dai ki ziga ta, Ki zuga bala'i, to ba daga cikin al'umman kirki wanda aka lissafa. Kun gane ko? Sai ki zama ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari, ku zama kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna umarni cewa a bar mummunan aiki. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan haƙƙi duk wanda zai zauna a majalisa wato sai ya kiyaye waɗannan sharuɗa. In ƙara muku wani ko in shiru? A ƙara.
وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun. Allah ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo, su ne da samun aljanna.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Allah ya ce ku zama al'umma waɗanda kuke fitar da mutane.
أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
Wato ku dinga umarni a yi aiki mai kyau, kuna hana mutane kuma kada su yi mummunan aiki. Wannan
وتؤمنون بالله.
Kuma ku yi imani da Allah, in ji Allah.
آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Allah ya ce da ahlul kitabi, ma abota littafi, da sun yi imani da wannan Alqur'ani ko kuma littattafan nan, wato da shefi alkhairi a gare su.
منهم المؤمنون.
A cikin su akwai masu wato muminai, ka Abdullahi bin Salam. Akwai muminai wanda ya tattaki ya taho domin ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya ga Annabi sallam, yana gani sai ya ga wani tambari, tambarin annabta a jikin Annabi sallam. Malamai suka ce tambarin yana nan, wato ba rubutu bane, yana nan wato abu kamar dan koyi ne haka, kamar dan koyi kankani, alama haka waɗansu malamai suka faɗi, shine alaman tambari, wato abin da yake nuna hatim na Annabi sallam. Sai suka ce yayi ma Annabi sallam tambaya, saboda haka sai ya gane cewa wato ana buga misali. Malaman tafsiri suka ce a wannan ayar ana buga misali da kwatankwacin shi sai
وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce mutane daga cikin mutane wato fasikai ne, sun fita daga hanyar Allah, aikin da suke yi wato babu kyau, in ji Allah. Saboda haka magana na biyu sai hadisin a Abul Qasim Al-Baghawi. Abul Qasim Al-Baghawi, Al-Baghawi, Allah sarki Albani, Albanin Zaria, wurin shi na fara jin wannan littafin na Imam Al-Baghawi. Yana yace Imam Al-Baghawi, Imam Sunna, Imamul kaza, Imamul kaza ko. To zai na je na duba littafin, ni ma na nemi littafin na gani. To Imam Al-Baghawi wato yana da tafsiri. Imam al-Baghawi tafsirin shi yana da kyau sosai ƙwarai da gaske. Wata rana zamu zo mu ba ku tarihi. Sunan shi ana kiran shi Abul Qasim, kun gane ko? Ana kiran shi Abul Qasim al-Baghawi. Yace haddasana Taluta binu Ubaid, haddasana Fad, haddasana Fadl binu Zubair, yace samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace yaji Abu Umama Zahari, yace yaji Abu Umama Zahari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah duk wanda zai zauna a majalisi ga haƙoƙin da zai cika, haƙoƙin da zai cika. In faɗa haƙoƙin ko mu wuce karatu? To haƙƙi doka na farko, kada ya yi ƙarya. Idan ta zauna a majalisi, in kin fita har kin ɗan zauna a bakin ƙofa, ko kuma kin je kitson kitso, ko kin je gidan gyaran jiki, ko kin je wajen salon, kun gane, ko kun fita wani wurin dai da mata suke haɗuwa, ko wajen barkatu, ko wajen aure, ko wajen inda ake taruwa, ko wajen rasuwa, to duk inda kuka zauna, to in har kika je inda mutane suke, to kada ki zauna ki yi ƙarya. Kasa akwai papa girl, in ta zauna tana papa, in ta yi hakan nan tana papa, ta ce billahi azim da na rafa shi na yi kaza, na yi kaza, billahi azim da na ɗau wanka da na cokala da na yi haka, na dake, na yi mishi wani, na basar da shi, yana cewa jimana jimana, na ce na basar da shi tan kai. Waɗansu mata akwai papa papa girl kenan, irin waɗannan sunan su. To ba a son in kun zauna a majalisi ku yi ƙarya. Ko na maza ma akwai masu ƙarya. Zuƙawa, in ya fara zuƙawa, ce lalacin ai in ya ga dama zai ɗan zaro kuɗinsa far, sai ya hakan nan aljihunsa, yana ɗan hakan nan, in ya hakan nan ƙwaya uku ne ko ƙwaya biyar aljihunsa yana nan, in ya haka sai haka kamar yana irgawa kamar da yawa ne, sai zaro guda ɗaya far, ke kuma shagen kwaɗayi, sai ce ga 500. In kin ji fara a miƙe ɗin nan yake ce kai, ka ga waɗansu kuɗaɗe. Shi kuma sai ce wallahi ai wannan ba ki bari kawai, ba wani abu, akwai wani ɗan uwana ne yana London, so ba wani abu bane, shine ya aiko min da kuɗi, ya ɗauko min kamar 800,000, ya ce kawai in kashe, kawai in kashe miki.
Ta ce Allah papa, Allah ka shirya da mu. To wannan duka dai ba a so in ka zauna a majalisi, ko na mace ko namiji, kada ɗayanku wato yayi ƙarya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ce ya ku wa'inda kuka yarda Allah Allah ne kuka yi imani, taqullaha, wato ku faɗi magana ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zama masu gaskiya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadi ila albirri wa inna rajulun la yasaddiqu hatta yaktubu inda Allahi sidiqan. Lallai dan adam yana yin gaskiya, ba zai gushe ba sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya. Wa abun nan, wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, lalle ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci. Wa inna rajulun la yakadhibu, dan adam ba zai gushe yana ƙarya ba hatta yaktubu inda Allahi kadhaban, har sai an rubuta shi maƙaryaci. Kowa zai gane. In an ce waye baki wannan labarin, a ce wace ce ta baki labarin na, ce ai wance ne, wance, aha, wance ai magana da ƙarya ne kullum. Nan ma ta ce mana wata ta mutu, muka zo kawai muka zo muka samu bata mutu ba, tana nan lafiya kalau. Ai wance ƙarya a cikin ta, ai ki rabu da ita, ai dai wance ne, bar ma rufe maganar nan, ƙarya maƙaryaciya ne, kowa ya santa maƙaryaciya ne, karki yadda haka. Ana so kawai in kin zo kin faɗi magana, ce a wance ne, a wance ba ta ƙarya kuma ba ta ma mutane wato ƙazafi. To wannan haka ake so idan an zauna a majalisi a kiyaye wannan. Sai magana na biyu, kar mutum wato a yi yaudara in an zauna a majalisi. Duk wanda za ta zauna a majalisi babu yaudara, ko a gidan aure, ko a gidan gyaran jiki, ko a gidan buki, ko a gidan barkatu, to kada a yi yaudara. Ce a ke yaya, ta ce wannan kayan ya miki kyau, ta ce a kayan ya miki kyau, eh ya miki kyau. Ina da waɗansu ma suna nan a gwajin telo, za a kawo su ina ga zuwa jibi, amma to tunda ya miki kyau bari ma in je gida in cire, in na cire ki aiko a zuwa baki. Sai ta zo kuma sai a ce ba ta nan, ku ce ba na nan, ba na nan, ku ce ba na nan. Ta yi yaudara, ga gani ta ce ta zo ta na ruwanta da faɗa, dole ne abu in ba za ka bayar ba, me sai ka yaudara mutum wani ma.
يخادعون الله والذين آمنوا.
Ashe siffar munafikai Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah.
وما خدعونا إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba Allah suke yaudara ba, kawunan su suke yaudara, in ji Allah. Saboda me? Ashe wato nau'i na munafikai ne wannan, ba kyau yaudara. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wane ne suka sayi yaudara a gidan duniya? Aka ce to masu awo su suka saya ha'inci. Kun gane? Masu yaudara kuma wanda in faɗa wanda suka sayi yaudara ko in shiru? Iblis yana tallan kaya. Kai, to Allah ki kare mu. Kada a majalisa kada ku yi ƙarya, kada a yi kuma wato yaudara. Sai na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, wato in kun zauna a majalisa kar ku yi alƙawari ba za ku cika ba, kar ku yi alƙawarin da ba za ku cika ba. In an zo za a yi magana ku ce a a alƙawari, a ce a a ba alƙawari ba ne, insha Allah. To shikenan, an ce in mutum ya ce insha Allah in bai cika ba, wannan babu laifi. Kun gane?
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Inni fa'ilun zalika gada. Kar ka ce za ka yi abu gobe, kar ka ce kawai inni fa'ilu zalika gadan, gobe zan yi abu kawai. Kar ka faɗa haka. In ka faɗa haka, in za ka faɗa ka ce insha Allah. Annabi Sulaiman dan Dauda, in ba ku labari ko na wuce? Annabi Sulaiman dan Dauda yana da mata 700,000. Na gaya muku a karatun baya ya biya sadakinsu, a ya sadaka 300 ya biya sadaki. To wannan sai ya ce zai sadu da mata 1000 nan, zai samu sojoji domin su taimake shi wato zartar da mulki daidai. Saboda haka zai kwanta da matan. Da ya zagaya ya bi kan matan gaba ɗaya a dare ɗaya, duka matan nan an ce sun ɗauki ciki amma miscarriage ne. Wadansu kuma suka ce a'a, ba su ma ɗauki ciki ba, guda ɗaya ne a cikin mata 1000 nan, mace ɗaya ne kawai ta ɗauki ciki, kuma ita ma ta samu rabin mutum ta haifa. An ce me yasa? Saboda Annabi Suleiman ɗan Dauda bai ce insha Allah ba. Ina fata an gane. Malamai suka sake cewa kuma wani mutum ne lokacin da zai shiga cikin gona a Suratul Kahfi, ya zo zai shiga gona, da zai shiga gonansa sai ya yi alfahari, ya dinga alfahari. Kaga yana da barori, yana da ma'aikata, yana da house girl, house boy, yana da ma'aikata waɗanda suke masa aiki a gonan. Ya yi alfahari, ya gama alfahari, Ya gama, gobe kawai da safe yana zuwa, da dare gonan Allah ya ƙona gonan, ya turo wata jaura ta yi pieces ɗin gonan ta ƙone. Da ta ƙone, da ya zo sai yana buga hannunsa, yana irin yana da yama ina haka.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Allah ya ce gashi ne ya shiga gonansa yana mai zaluntan kansa.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Da
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Ai sun san fasaran ko kana Ba kun san fasaran ba?
قال له صاحبه وهو يحاوره.
To ba ni kaɗan kaɗan fasara musu, wasu sai an fasara musu.
وما أظن الساعة قائمة.
Ya ce ba na tsammanin tashin alkiyama ma za a yi tashin alkiyama.
ولئن رددت إلى ربي
Ko na mutu na koma wajen Ubangiji na Allah.
لأجدن خيرا منها منقلبا.
Munqalaba. Allah sarki, Suratul Kahfi. Allah ya ce wai wallahi ko na koma wajen Ubangiji na, ba kun ga ina da dukiya da gonaki da barori da ma'aikata da house girl da house boy ba, to ko na koma wajen Allah ma, Allah zai zama da ni mai kuɗi ne.
قال له صاحبه.
Wato sai abokin shi ya gaya masa.
وهو يحاوره.
Wato suna kan tattaunawa, suna muhawara.
أكفرت بالذي خلقك من تراب.
Za ka butulcewa Allah da ya halicce ka wato da ƙasa, wato shine babanku Annabi Adamu da turbaya, kai kuma zuriyansa wato da maniyi.
ثم من نطفة.
Sa'an nan shine da maniyi zuriyan kenan.
ثم سواك
Rajula. Sannan Ubangiji ya daidaita ka rajulan, mutum, bai mai da kai wato kaman dabba ba, bai mai da kai kaman suran aljannu ba, bai mai ko aljannu in yana so ya fito a sura mai kyau sai ya tashkil ya koma irin suran dan adam. Haka mala'iku in suna so ku gansu a sura, sai dai su fito a suran mala'iku. Shi yasa kuke gani wata rana ko wajen inda mutane suke taruwa da yawa fa, aljannu suna zuwa wajen, sai su rikida kawai, sai ka ganta da lullubi. Don haka ku daina walakanta mutane. Allah sai kaga kawai ta zo ta zauna abinda da lullubi, tana zaune ta limshe idon ta hakan nan, ina yar mero ne. Kika matsa mata da matse matse, shikenan sai bakin ke koma haka kawai. Ku yi hankali, ba kyau raina mutane. Ina fata an gane, abi mutane a hankali. Waɗansu mala'iku sun taɓa rikida suka zama ɗaya mai kora. Kaga mala'ika fa mai kora ya zama fa, ka san kora? Ku tambaye mai kora ya baku labarin kora. Ɗaya mai kora, ɗaya kuturu, ɗaya makaho. Ɗaya mai kora, ɗaya kuturu, ɗaya makaho. Wannan tarihi ina makaranta, ina wani makaranta ana kira sunan makaranta Madrasat Tadribul Aulad ala Ulumil Islam. Dr. Jalo Jalingo ya zo zai wuce makaranta Song, zai tafi makaranta Song, ya zo ya bamu wannan tarihi. A bakin shi na fara jin wannan tarihi kafin na zo na san na iya ma karatu har na iya buɗe littattafai. Ya zo makarantar mu sai ya bamu wannan tarihin wannan masu koran. Na san wannan tarihi sama da shekara 20 ina makaranta lokacin. Allah ya muku albarka. To ba sai na baku ba. Ai kun sani. Kace me?
لكن هو الله ربي.
Yace sai dai Ubangiji na wato shine Allah.
ولا أشرك بربي أحدا.
Ba zan haɗa Allah da wani wurin bauta ba ko ɗaya.
ولولا إذ دخلت جنتك.
Me ya hana lokacin da zaka shiga cikin gona?
قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Me yasa baka ce haza ma sha Allahu la quwwata illa billah? Malamai suka ce idan an miki aihuwa, jariri na fitowa nya nya, in dai kina da hankali, ba CS aka miki ba, ba hankalinki ya gushe ba, ba su ma kika yi ba, in kina da hankali dan nan na fitowa sai ki ce alhamdulillah, haza ma sha Allahu la quwwata. Ba dabara ba ne, ba wayo na ba ne yasa na aihu. Akwai wanda suka fiki dabara, suka fiki kwali, suka fiki karatu, suka fiki ilimi, ba su aihu ba. Ke kuma gashi Allah ya baki aihuwa, ba dabarar ki bace. Sa'an nan idan kuɗi ne ka samu, kar ka yi alfahari, ka nuna ka ce akwai wanda suka fika, wanda suka iya economic, suna da professor ne a economic, amma ba su samu kuɗin da ka samu ba. Wannan akwai wanda suka fi ka iya kashe kuɗi, akwai wanda suka fi ka iya zuwa ƙasashen duniya, akwai wanda suka fi ka iya sarrafa kuɗi, suka fi ka iya gaye, amma kai kuɗi ya shigo hannunka, goro ma kake ci, bakinka dumu dumu.
Kai ma baka iya makashi kuɗin ba, ko mota ma baka saya mai kyau. To ka ce haka Allah ya so, ba dabaran ka ba ne. Ina fata an gane. Haka nan karki gani kina gidan mai gidanki kin yi aure, akwai mata saffa, akwai mata wanda suna nan sun iya wanka, sun iya kwalliya, sun iya gayu, sun iya in za su yi aure sun san inda za su tarare mai gida, amma ba su yi auren ba. To ke da kika yi auren, ba dabaran ki ba ne, ba wayon ki ba ne, ki gode wa Allah. Ina fata an gane. Lam yarfihi makruhan, ba za ka ga abin da zai tare maka da hankali ba. Ina fata an gane. Duk abin da Allah ya baka, in ilimi ne, kar ka tuka hulanka goshi ka ce ha ba ha ha ha, ni ne na Talatu mai tumatur, in dai karatu ne don Najeriya. Kar ka yi haka nan. Ina fata an gane. Kar ka yi alfahari. Ilimi, a ilimi Allah ya ce ilimi wani ya fi ka, kafi wani, wani ya fi
وفوق كل ذي علم عليم.
Ilimi kafi wani, wani ya fi ka, wani ya fi ka, wani ya fi ka, wani ya fi ka, har ilimi ya koma ga Allah, har ya koma ga annabawa, har ya koma ga Allah. Kaga babu wanda ya kai Allah ilimi. Wata rana Annabi Musa da Khadiru, lokacin da za su ke tafiya a cikin jirgin ruwa, Ibnu Kasir ya kawo ko Albidaya wa Nihaya ya kawo shi, ya ce suna tafiya a jirgin ruwa da Khadir ya fasa wannan jirgi ɗin nan. To tsuntsu, waɗansu tsuntsaye, wani tsuntsu sai ya zo ya sauka a gefen irin hannun jirgin, jirgi kwale-kwalen, sai ya sauka. Suna kallon kifin, suna kallon tsuntsun. Tsuntsun kawai sai ya ɗiba ruwa, sai ya tsakuri ruwa a cikin teku, sai ya tsakuri ruwa ya kurɓa, ya sake tsakura ya kurɓa, ya kurɓa, ya kurɓa, sai tsuntsun ya tashi ya tafi. Da ya tafi sai ya ce masa, kaga ilimin da Allah yake da shi yanzu, kaga tsuntsun nan abin da ya ɗiba wannan ɗan ilimin ruwan da ya ɗiban nan, to kaga ga sauran ruwan teku kaman ba taɓa ba ko? Yace to haka ilimin mutanen duniya in ka hada da ilimin Ubangiji kaman ba a taba komai ba, duk ilimin malami. Da haka malami be careful, kowane malami mai da hankalinsa. Ka san malamai sai sun samu fili akwai hasada, ce wallahi wannan baya zuba nahawu. Nahawu ma yanzu gashi na internet, in kana so akwai inda zaka tsara, aka tsara shi a internet. In ka ga dama wallahi sai yanzu ta zubawa, sai ka ji ka ce kai, ai wannan zuba nahawu, wallahi sun tsara shi a internet, zaka dinga yi kawai kana zuba shi kawai, gashi nan komai da komai za a zuba shi, ba ma sai ka tsaya ka sha wani wahala ba, ba ma sai ka tsaya ka sha wahala ba. Ilimi yanzu kawai yana nan zube ne kawai, ba wani wahala a duniya. An zo mu an sauƙaƙe mana al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. Kuna hasada da ni, Allah ya mini albarka. Allah bani ilimin tsoron Allah, Allah ba ku ilimin tsoron Allah. Kace wai me?
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Aran ko sun baka sadaka ne yau sai jana kake ta yi. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato a cika alkawari, wato kada a dinga saba alkawari ko. Sai magana na huɗu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ku kame idan dunanku. Shine kaga magana akan wannan aya muhalli shahid da muke ciki. Ku kame idan dunanku, duk majalisa da za ku zauna ku kame idan dunanku, kuma ku in mata ne su kame idan dunansu, wato kar ku kalli mutum kallon sha'awa. Akwai mace da in ta kura maka ido, in ta kura miki ido, ta kura miki ido daga sama har ƙasa, ta ce kafanta ma abun da lankwasheshin kafa, kafanta kelek ne, a kafanta faka faka, ai ya kare mata kallo tuni na kalle ta, kafanta bai da kyau, fuskanta ne bai mai kyau, ka ganta har da doro take da shi, na kare mata kallo ta. Wani kuma ya ce aha, ai tana zuwa kawai ina, ai da na haka na kalle ta, billahi lazim daga nesa ne take da kyau, amma wallahi tana zuwa na ganta, wallahi ga katon kai, ga katon baki. To ina ruwanka? Ba ruwanka da wannan. Yaghudduna min absarihim kenan. Ku kame idan dunan ku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga mace, wato idan ya zauna a majalisi, ku kame hannayenku. Hannun nan Qur'ani Allah madaukakin sarki ya faɗa, inna sam'a wal basara.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Allah ya ce kada ka shiga abin da baka da ilimi a cikinta.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه
Lalle maganan ji, lalle maganan gani, lalle maganan zuciya, mas'ula. Allah ya ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dukkanin wannan from A to Z, wato inna sam'a ji, wal basara ji, abin da ka ji, wallahi Allah ya ce sai mun tambaye ka me ka ji. To yaya? Ku bani labari. A fede ta, a fede ayan nan, a yi bayanin fiqhu, mu ko mu wuce kawai. Eh ba muna so mu yi episode biyu, masu gidan rediyo suna bin mu karatu da yawa. Bari mu Bari in yanke kawai, don in fikihu, in na fara magana kan fikihu za ku fara gyangyaɗi. Akwai maganganu akan fikihu da yawa. Bari mu je, muna magana kan hadisi ne. Inna sam'a, lalle ji, Qur'ani kenan yanzu, wal basara, da kuma gani, Wal basara, da kuma gani, inji Allah.
والبصر. والفؤاد.
Wal fu'ada, tunanin da zaka yi na alkhairi.
كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Idan mutum da Ramadana, ku saurara, kun ce in fede aya, to ku saurara ku ji, bari ku ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Ramadana idan ka zo ka ɗauki waya, da ka ɗauki waya sai ka buɗe wayan nan, sai ka shiga cikin media. Da ka shiga cikin media ko kuma ka buɗe waya sai ka kira wata a ciki. To da ka kira wata, maganganun da kake ji ɗin nan, in har maganan ya je ya kai ka ga sha'awa, in mazi ya fita, azuminka ya ɓaci. Ko kuma abun nan, wato mutum yana chat, yana chat, amma yana jin daɗin chat ɗin, yana feeling a cikin zuciyarsa. To wannan shi ma yana daga cikin haramun a addinin Musulunci. Ina fata an gane. Yaghudduna min abasarihim, a ƙarƙashin wannan aya wajibi ne wato mutum ya kiyaye irin waɗannan hukunce-hukunce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Sa'an nan hannunka da kake riƙe da wayan, domin an ba ai da hannu zaka riƙe wayan, ko ba gaba ne? Sannan kunne kuma, in ana magana a wayan, ai kunne ne yake ba da sako kake ji, kake sarrafa matan, ko matan take sarrafa ka. Wata mace ne ma ita ne za ta bugo waya da Ramadana, ana Ramadanan, tana magana ma saurayinta, tana maganganun batsa, har ya yi feeling, har ya ji wani abu. To laifi ne akan addinin Musulunci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yi ƙoƙari a kiyaye waɗannan dokoki. Sai ya ce da kuma kame wato farjoji. Malamai suka ce kame farji wato shine, wato idan mutum ya ga mace tana wucewa, ko namiji ya ga, ko ta ga namiji yana wucewa, to ta rimtsa idonta, kar ta zama ta ƙure masa. Idan ta ƙure, kana kallon mace, kana ganin mace, idan kika kana sa mata kallo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko asibiti za ta je, ko gidan mutuwa za ta je, shedan yana zuwa gabanta sai ya buɗe tuta, sai ya buɗe kamar lema haka, sai ya ɗaga tuta, sai kaga shi yasa mace in tana wucewa zai wahalan gaske, in dai ta saka, in bata saka kaya irin burum ba, amma in dai ta saka kaya irin fitted, zai yi wahala ta wuce gaban maza. Maza ba su nemi in ta wuce su, wato ta sace su har ta wuce ba su ga fuskanta ba, to za ka ga sun damu. Shaidan sai ya matsa musu cewa lalle sai kun ga fuskan wannan matan, lalle sai kun ga wannan fuskan matan. Haka mata, idan in kuka zauna a dandali ko a majalisi, idan namiji ya wuce ta gaban ku, kuka ji kamshin turare, ko kuma kuka ji wato ya wuce da kwalliyarsa, za ku ga shaidan ya sa dole dole sai kun ga fuskansa ya yake. A'a, tunda tafiyarsa kun ga ta baya tafiyarsa ya kyau, sai kun tsaya kun gani. To shine wannan kame farjojinku, kada ku je ku tsumbula kallo, kuna kallon nan tun domin a ka'ida, in ji malamai suka ce, ba yadda za ka yi ka ƙura ma mace ido. In ka ƙura mata ido sai ka ga wani abun da ya maka kyau a jikinta. Haka nan mace in ta ƙura ma namiji kyau, sai ta ga wani abun da ya mata kyau a jikin shi. To shi yasa a addinin Musulunci ba a so kai namiji ka ƙura ma mata kyau, kai na mace kuma ki ƙura ma mace ki ƙura ma namiji kyau a addinin Musulunci. Wannan ba duk muna sharha wannan aya ne ba, yaghudduna min abasarihim, ku kame idan dunanku. Shi yasa nace muku irin wannan karatu mai sharhan nan, in muka ga dama aya ɗaya, in mun ga dama kowane rana aya ɗaya za mu riƙa yi muna fassarawa, sai mu ta ɗauko maganganu su Imamu Tabari, mu ta ɗauko mu ɗauko hadisai, mu ɗauko fiqh, mu ta faɗaɗawa. To amma ni na fi mu ɗan sake ta war ɗin nan yafi dan daɗi ni ka waje na. Ko ba ko za ta bayani ko a za mu sake musu ne? Eh, mu sake a rama ya sake. To Allah madaukakin sarki ya ce da aka halicci aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kera aljanna, aka zuba ma aljanna kayan kwalliya, aka mata kayan kwalliya, gwalagwale da yakutu da murjani, aka zuba, aka zuba, aka shirya gadaje, aka shirya katifu, aka shirya tambulan, aka shirya masu hannu, aka shirya bishiyoyi, aka shirya shimfiɗi beshit, aka shirya matan aljanna, ɓargonsu ma yana wulwulwulu, mata 5,000 za a baka, 5,000 za a baka in kai aiki ka shiga aljanna, ka yi azumi mai kyau. Haka kuma za a baka mata 70, shi ma in aikin ka bai yawa sosai ba in aka baka. To da aka gama kera aljanna, aka aje ta ready made, aka sake aka ɗauko yara a aljanna aka aje su, ba masu tumbuɗi ba, ba masu kai dambu-dambu ba, gashin nan jajayen kai yaran, wato kan na zaka ga jajayen yara ne aljannan kyawawa, idon ka bai taba ganin irin yaran ba, sannan kunnen ka bai taba jin labarin irin wannan yara ba, sannan yaran baka taba ganin irin su ba, sai dai misalai a cikin hadisai wadda aka buga. To a da aka gama kera aljannan, sai aljannan ta ce, kai, mumini ya more, ya samu babban rabo.
قد أفلح المؤمنون.
Ya ce mumine wato suna da babban rabo, in ji Allah.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su ne waɗanda suke sallah, wato suke kushuyi a sallolinsu.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne suke barin wasa, lagawi, wato munanan maganganu ko maganan baka ko ashar ba sa yi, ba ka taɓa samun mumini yana zage-zage.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Waɗanda suke ba da zakka, wato wace zakatun nafsi, haka suka faɗa. Amma Ibn Kasir da aka zo aka wasa ƙwaƙwalwa akan wannan ayan, ya ce kai, zakka ne na kuɗi sai me? Domin malamai sun yi magana, sun ce zakatun nafsi ne a nan a wannan aya, kun gane ko? To Ibn Kasir ya ce to in ma zakkan ne na kuɗin, sai menene? Kaji manya, Allahu akbar. Sai ya ce me?
والذين هم لفروجهم حافظون.
To su ne waɗanda suke kare farjojinsu, ba sa
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم.
Suna kare farjojinsu, ba sa wasa da farji, ko mutum ya je ya kunna waya, ko kuma a'a, da kanshi kawai ya yi download ɗin waɗansu, wato BF, inda yan boko suke faɗa blue film, BF, ko kuma mace kawai ta samu wani lungu ta kwanta, ta kulle ƙofa ba kowa, ta dinga wasa da jikinta har ta yi wato ta yi satisfying, ko wato ta biya buƙata makanta. Wannan haramun ne a addinin musulunci. Allah ya zauna na Najeriya lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya zauna da Plateau lafiya, Allah ya zauna da jihar Bauchi lafiya, Allah ya zauna da jihohi 36 da Abuja Najeriya. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da kalmatu shahada, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljannan firdausi, Allah ya ba mu jannatul kuldi, Allah ya ba mu jannatul ma'wa, Allah ya ba mu jannatul na'im, Allah ya ba mu jannatul firdausi. اللهم اجعل آخر كلامنا في هذه الدار الدنيا لا إله